Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sabo da Kaza wanda Sarayya Gwaram ta wallafa. Kwanaki 2 a tsakanin maganarsa da Abba, ya zauna gaban Umma yana sakin maganganun riƙe masa mata da aka yi. Ta kalle shi cikin ƙunar rai ta ce, "Wato dai so kake yi ka nuna min kana son yarinyar nan ko?" Ba shakka bare nauyi ya ce, "Ko ba na son ta, tunda akwai amfani da take yi min, ai dole zan buƙaci ta dawo ɗakinta." Jikinta ne ya yi sanyi ba don komai ba, sai dan yanayinsa ya tabbatar mata baya cikin hayyacinsa, kuma gudalanta yana cikin soyayya mai zurfi. Sai dai kuma shi kansa bai fahimci irin dip ɗin da ya yi akan soyayyar Gudiyo ba. A fili ta ce, "Allah ka shiga tsakanin duk mai son shiga tsakanin ɗa da mahaifi. Allah ina nema wa Gudale tsari da kaidin mace da makircinta." Ya murmusa ya ce, "Amin Umma, ina son ki gane duk duniya ke ce farin ciki na. Babu abin da zan nema baki yi min ba, ina son ki taimake ni ki yi min uzuri." Gaba ɗaya ta ɗora hankalinta a kansa, ya yi ƙasa da kansa ya ce, "Ba da rashin kunya ba Umma, ina buƙatar matata gaskiya. Don haka ki gajarce min wahalar nan, ki sanar wa mijinki cewar na gaji da riƙe min ita da yake yi babu dalili. A kanta aka fara jinya ne, shin haka yake yi wa mazajen su Sakina? Ko dan ni bai ɗauke ni a sarkinsa ba? Alhalin yadda yake nunawa shine uban Gudiyo, ai kamata yayi ya mayar da mu'amala ta da shi irin yadda yake yi da sarkansa." Umma da bakin cikin kalamansa suka turnike ta tamkar ta rushe da kuka, muryar ta na rawa tace, "Shi ka kasa cin mutuncinsa a gabansa, amma ni ka zo ka tasa ni a gaba kana tozarta ni. A gabana kake wannan tijarar akan Halimatu? Ashe dai zan ga ranar da zaka so kumbusar nan har haka? Ashe zaka iya fifita farin cikinka akan nawa?" A sanye ya ce, "Ba son ta nake yi ba Umma, amma ita ce halal ɗina a halin yanzu. Kin san nan duniya ba wanda nake so na yi sharin damuwa ta sama da ke. Saboda ba soyar da nake da garantin amintacciya ce sama da wacce kike yi min. Ina ƙara yi miki alwashin babu mai shiga tsakanina da ke. Ki zuba ido ki gani, za ki gane ƙaddara ce kawai ta haɗa ni da Gudiyo." Ta saki ajiyar zuciyar samun nutsuwa, ta ce, "Zan faɗa masa, amma ka dage da addu'a. Mutanen nan ba su da tausayi bare su yi kawaici, makirai ne na gaske. ‘Yan gadon ka ne na miji ne." Ba damuwa tare da shi ya ce, "Yoni Umma, idan aka ga an mallake ni ba ƙaramin asiri ne zai kama ni ba, domin kuwa ina addu'a sosai. Sannan ni ɗin masifaffe ne na gaske. Asiri ya fi cin lakulaku ai." Da haka ya lallaɓa ta suka bar maganar suka shiga wata. Ba shigar ya zo ya same ni na yi wanka fes. Duk da ban yi kwalliya ba, ya tsaya bai zauna ba yana min wani irin kallo. A hankali na ce, "Sanda zuwa, ina kwana?" Bai amsa ba ya ce, "Gudiyo, wato ke baki da matsalar zaman ki a nan ko? Na gane kin mance da ni, kin fi enjoying ɗin gidan nan akan gidana. Menene bana yi miki banda goyo?" Na murmusa na ce, "Shi ma idan ka daure ai zaka iya yi, Papa Lolo ce ba da nauyi sosai." Ya dan murmusa ya ce, "Kawai ki ce so kike na zama mijin novel." Na ce, "A zahiri ma ana goyon fa." Kai tsaye ya ce, "'Yan shawalwalai ba?" Daga haka na bar maganar, ya ce, "Na rantse na kusa daina yi miki magana, na baki daga nan zuwa gobe, ki san yadda zaki yi a dawo min da ke. If not mun bata, kuma zan iya yin komai har da budurwar da zan yi." A rauna na ce, "Babu yanda zan yi yaya Gudale, kar ka jingina min laifi, ba zan iya watsawa Abba ƙasa a ido ba, dukkan abin da yake yi saboda ci gaban mu ne, bebin mu yake tattala mana." Ya hassala sosai ya ce, "To ni watsa min ƙasar tunda ya fi ni haƙi a kanki, wallahi idan baki yi hankali ba yau dai kam ba za ki rabauta ba, tunda kin gardame min, wai bebin mu yake tattala mana, me iya yin tsiya kawai. To mu ba za mu iya tattala shi ba, mu da muka yi sanadin samuwarsa, sai kaka ne zai yi wannan karambanin? To ki faɗa masa uban bebin ya ce zai tattala abinsa." Na yi shiru amma zuciyata sai harbawa take yi a dalilin fusata da na ga yayi. Murya na rawa na ce, "Kar ka ga laifina da gangan, ni kaina na matsi na dawo." Ya keɓe baki ya ce, "Kal ka ga laifina da yanyan." Na sauke kaina ƙasa dalilin dariyar yadda ya yi maganar tamkar yaro ɗan ƙarami, wai kuma nufin sani ne na yi hakan. Ya ce, "Idan fa kika wuce jibi a gidan nan na san inda kika ajiye ni." Ya fice ya bar ni da zulumi. Tsakani da Allah na tsani dukkan abin da zai jagula ran Gudale, son sa nake yi da dukkan zuciyata. Ina gudun ɓacin ransa fiye da komai. Babban farin ciki na na gan shi cikin walwala da sukuni. Ɓacin ransa kuma na nufin nawa ɓacin ran da zama cikin fargaba. Na rasa yadda zan yi na tunkari Abba. A ranar da ya ɗiba min idan ta wuce ban koma ba zai ɗauki mataki Sakina ta zo. Yanayina ya tabbatar mata ƙirs nake jira na koma ɗakina da kaina. Na dinga yi mata kukan ta roƙi Abba na koma gidana. Gudale ya ce aure zai yi ya manta da ni. Cikin kuka na ce mata, ni na gaji gaskiya, ni ban ce mijina ya yi min laifi ba, akan me za a janyo min rikici? A sanye da ɗimbin mamaki take cewa, kar ki biye masa, ki ƙara haƙuri dai. Abba ba zai bari a cutar da ke ba, bare shi ya yi miki sanadin cutarwa. Ta dinga lallaɓa ni tana cewa na sassauta wannan zazzafar soyayyar.
Ƙarya yake min, babu wata budurwa da zai yi. A daddafa na yi kwanaki 2, cikin dare ya kira ni a waya ya dinga faɗin, "Nagode sosai Gudiyo, nagode da tozarci, banda ina duba abu guda tak da na yi miki baki. Annabi ya ce da zai umarci wata halitta ta yi wa wata halittar sujjada, da ya ce mace ta yi wa mijinta saboda girman haƙƙinsa da yake kanta. Amma ke saboda gata kin yi watsi da sababin da zaki samu aljanna. Nagode sosai Gudiyo." A sanye na ce, "Yaya Sadiq, ka san dai ina maka biyayya, ina kuma son ka." A baki ba, ina soyayyar take? Banda musu da raini baki iya komai ba. Amma babu damuwa, zan yi maganin wannan shakiyancin naki. Billahi lazi zan nemo wacce za ta girmama ni, wacce za ta bar ra'ayina ko da ya ci karo da ra'ayinta. Nan da nan na fara yi masa kuka ina cewa, yaya zan yi ne? Abba fa babanmu ne dukanmu. To faɗa min, aljannar ki a ƙafarsa take ko a ƙafata? Na ce a ƙafarka. Madalla. To in dai haka ne kina son na ɗaga miki sawu babu ƙwange, kawai ki je ki samu Abba ki ce za ki dawo ɗakin ki. Idan kika yi hakan to na gamsu kina so na, kina min biyayya. Kuma in dai miji na zamewa matarsa sababin shiga aljanna, to wajabat a gare ki ya hala. Cikin kuka na ce to, ya ce, yawa baby na, ki kwanta ki yi barcin ki. Ki ji a ranki yaya Gudalanki na son ki fiye da son da mijin Bahaushe yake yi wa mai ɗakin sa. Wani irin daɗi ne ya kama ni karan farko da ya buɗe baki ya ce yana so na. Tuni na manta da komai, na dinga tunanin yadda zan yi na gamsar da Abba ina son komawa gidana. Washe gari ta yi daidai da komawa ta asibiti. Umma Abba ya sanya ta raka ni. Sanin da yayi zai iya tare mu a waje ya tafi da ni ya sanya ya wakilta Ashiru ya zo ya kai mu asibitin. Ashe kuwa Abba ya fahimci yaya Gudale da kyau. Muna dawowa a ƙofar gidan muka tarar da shi. Sai dai ganin Ashiru na tuka motar yayi kicin kicin da fuska, ya rasa inda zai tsoma ransa. Muna bakin gate kafin a buɗe gate ɗin ya leƙo ta windon da Umma take, ya ce, "Sannun ku Umma." Ya kallo ni ya ce, "Sauko, ba sai kin shiga ba." Na saka hannu da nufin buɗe ƙofar sai na ji yaya Ashir ya rufe ta. A tunzure ce, "Ashiru, buɗe mata ƙofar mana." Bai kula shi ba ya ja motar zuwa cikin gida. Ina ganin yadda ta sake ɗaure fuskar ta. Ba ta son na koma gidan Gudale, fata take yi auren nan ya ɓalɓalce a haka, amma kuma ta damu da damuwar da ta gani a fuskarsa a dalilin wulakancin da yaya Ashir ya yi masa. Na sani kuma da yaya Abbas ko yaya Al'amin ne ke tuka motar sai Gudale ya tafi da ni tunda ya raina su. Su kuma ba sa tsananta faɗa da shi, amma shi da yaya Ashir kar ta san kar ne. Bugu da ƙari yaya Ashir ƙashi ɗaya ne da shi, ma'ana dai irin ƙarfafan mutanen nan ne. Idan suka yi maka mahangurɓa sai ka je ƙasa, haka kuma yake zage dukkan ƙarfinsa akan Gudale, shi yasa yake kiyayarsa, domin ya san baya cin riba a hannunsa kamar yadda yake yi wasu yaya Al'amin. Yaya Ashir baya jin nauyin ya cakumi Gudale da faɗa matuƙar ya nemi yi masa iya shege ko izgilanci, shi yasa har yanzu ba sa shiri da juna. Gane hakan da Abba yayi shi yasa ya ɗora shi akan tafiyar. Ya tabbatar Gudale bai isa ɗauka ta a gaban yaya Ashir ba, duk tsagerancinsa kuwa. Don kuwa bai zame wa yaya Ashir komai ya naɗe kafar wando su da kuba, domin tamkar barkonon tsirigo haka suke wajen faɗa. Kuma abin mamaki Gudale kawai yake yi wa wannan bala'in, su yaya Abbas za su zolaye shi su kwana kalau, amma banda Gudale. Ko dan Gudalen yana yi masa iya shegen shi ɗan mace ne? Shi yasa shi kuma yake nuna masa iyakarsa a cikin gidan da yake alfaharin nasu ne tunda shi ɗan namiji ne. Har gaban Abba ya kai ni ya damƙa masa makullin motar tare da cewa, ga ta nan na dawo da ita Abba, ni zan koma, na bar aiki muhimmi a ofis, Ubangiji ya ƙara maka lafiya. Yayi Gudale na gefen falon ya rakaɓe tunda ya biyo mu mun shigo tare. Umma ce ta shige wajenta, Abba ya riƙo hannunsa ya ce, "Madalla da jarumi irin ka Ashir, a duk sanda na kalle ka nakan tuna sanda muke yara, uwarka jaruma ce ta gaske. Ƙanwata ce ta nesa amma ta sha tara kuɗinta ta bani idan zan tafi makaranta. Na sani daga siffa har jarumtar Binta ka ɗauke su tsaf, har jarumtar murƙushe iya shegen mai iya shege duk ka ɗauko, ina jin ka a raina tamkar yadda nake jin ta wallahi. Na gaji da zamanka a haka nan, ka je gidan babanku na Gusau ku daidaita da Farida, na baka ita." Ya koma ƙasa ya tsugunna ya ce, "Na karɓa da hannu bibbiyu Abba, dama ina son ta. Idan ina gabanka nakan yi dakacen ina ma na fito daga tsatsanka ne saboda tsananin karamcinka. Wanda ka zame wa mahaifi tabbas masu sa'a ne." Duk da ba lallai wani ya fahimci irin gamdakatar ɗin da ya yi ba, bare ya yi koyi da zama abin misali. Madalla da kai Abba, madalla da mutane irinka. Allah ya shiryi masu halin albasa, kara gaji da addu'a, da sannu komai zai daidaita Abba. Albarka kan albarka Abba ya dinga sanya masa, yana sake jinjina wa jarumtar yaya Ashir har cikin zuciyarsa, yana kuma gode masa yanda yake wanke masa yaya Sadiq. Yake kuma hana shi kuzari in dai yana wajen. Ya miƙe ya fice da sauri, bai ko kalli gefen da Gudale ya rakaɓe ba, sai da ya fice yaya Gudale ya gaida Abba a raunane domin ya kai matuƙar kaɗuwa da abin da suka yi masa shi da Ashir.
A fusace ya ce, "Ga ta nan Abba, ta warware, zan tafi da ita." Kai tsaye Abba ya ce, "Kai Sadiq, buɗe kunnenka ka je ni da kyau, komawa ne fa ba za ta yi ba, ai ni na baka ita, yanzu kuma tunda na gane cutar ka na yi, to na janye cutarwar." A matuƙar razane ya kallo ni ya ce, "Daga yi miki wasa gudiyo shine kika zo kika haɗa min gurnet? Ai dai sau ɗaya na faɗa ko, kuma kalmomin yabo nawa na faɗa miki?" Bakina na rawa na kalle shi na ce, "Na rantse da girman Allah ban taɓa tofawa kowa wannan maganar ba. Abba, dan Allah na faɗa maka ina da damuwa da shi?" Girgiza kai Abba ya ce, "Baki faɗa min ba, sau biyu kunne na ya jiyo min sanda kake faɗin na cuce ka, kuma in dai ina da haƙi a kanka ba za ta koma ba." Hawaye ne ya ɓalle min, na rasa inda zan saka raina. Yayin da yayi Sadiq ya shiga cikin wani irin yanayi mai wahalarwa. Cikin tsawa Abba ya ce min, "Tashi ki bani waje, sha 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 da baki san ciwon kanki ba. Me zaki da namijin da zai kushe ki yana faɗa miki zaman alfarma yake yi da ki? Matukar ni ɗin ubanku ne, to na raba auren kenan." Jikina na rawa na tashi ina haɗa hanya, ina jin raba ni da Gudale tamkar raba ni da farin ciki na ne gaba ɗaya. A gado na kwanta ina wani irin kuka mai cin rai, ban san yadda suka ƙare ba. Washe gari ya kira ni a waya yana min sababin na haɗa masa munafurci. Ai sai na yi murna tunda na shiga tsakaninsa da ubansa. Murya na rawa nake kare kaina da faɗin, "Wallahi ban faɗa wa Abba komai ba, ka yarda da ni, ka ga fashin da kake yi da ni ya jefa ni damuwa. Jiya sai da likita ya ce jini na ya ɗan hau, na rage damuwa. Dan Allah ka daina tayar min da hankali haka akan abin da ka san ba zan yi ba." Jikinsa ne ya ɗan yi sanyi ya ce, "Gani nake yi baki damu da ni ba ne. Ni ne kawai na damu ki dawo gare ni. Na damu fa yaya Gudale, ji nake yi kamar idan an kwanta na tsallako ta katanga." Ya ce, "Ko ‘yar siririya ce ki, ai cikin jikinki ba zai bamu wannan damar ba. Kar ki fara tsallakowa, ba na son ku ji ciwo. Amma idan kina son na yarda ba sa hannunki, to ki shammace su kawai ki taho, zan bar ƙofar gadin a buɗe." Zuciyata ɗaya na ce to. Wani abin almara sai Abba ya fahimci ƙudurina, sai ya rufe ƙofar gadin da kwaɗo, sannan ya ja kunnen mai gadi kara bari na fita. Hakan ne ya sake firgita ni, musamman yadda yaya Sadiq ya tsananta tayar min da hankali. Ran nan unexpected Abba ya karɓe wayoyina, kwanaki 2 baya samun wayata. Sadiq da ya gaji da wannan wajen baban yara ya je, tun daga masallacin sallar asuba ya bi baba ya ce za su yi magana. Sun zauna a falonsa tsawon lokaci ya kasa cewa komai. "Sadiq, ka ce za mu yi magana kuma ka yi shiru." Ya ce, "Baba, ka je ka samu Abba ya dawo min da matata, yau fiye da sati 2 yana riƙe da ita. Ya ce sai na sake ta." Asha, amma ban sani ba. Aka ce hutawa take yi sai jikinta ya yi ƙwari. Ba wani hutawa baba, kawai yana son ya tozarta ni ne. An taɓa yin haka ana zaune lafiya a ce sai ka saki mace? Idan kuma da ni ne na yi hakan sai a ce na yi wulaƙanci, amma ni an rufe ido ana wulaƙanta ni. To kai babu abin da kai ya yanke wannan hukuncin, na san Alhaji ba shi da son zuciya. Haba baba, saboda Allah ka bi bayana kawai, ina za ka tsaya bin ba'asin me na yi? Yoni sai na yi laifi yake hukunta ni, ban san me suke kullawa shi da ita ba, tunda ya ziga ta ko wayar ta ma ba ta shiga. Jikin baba ne yayi sanyi ya ce, "To ka kwantar da hankalinka, zan same shi za mu tattauna. Yaushe za ka je?" Sadiq ya tambaya a hanzarce. "Zuwa anjima." "A'a baba, ni ba zan iya haƙuri ba, kawai ka je yanzu. Ni wallahi ban taɓa shiga ruɗani irin haka ba, ba na iya barci, komai ya tsaya min cak. Hatta aikin ofis banda Antara ba mai fahimta ce, ai da komai ya cakalkale min. Gaskiya ne kawai a bani matata." A take baban ya miƙe ya ce, "Kwantar da hankalinka, bar na je na dawo." Duk yanda baban ya so su yi magana da Abba, fafar abin ya faskara domin Abban ya kafe sai Sadiq ya kawo masa takardar Halimatu tunda cutarsa yayi da ya bashi aurenta. Baba ya ce, "Haba Alhaji, ta ya za a yi haka? Ta ya za a yi ka shiga sha'anin aure? Yara suna son junansu fa, kar ka raba su." Ya ce, "Okay Ibrahim, faɗa min yanda zan yi. Ina ce da na haɗa auren ban shawarce ka ba ko? Yanzu kuma da zan raba ne zan shawarce ka saboda kana ganin kafi ni tsinkaye?" Nan da nan baba ya dinga faɗin, "Ba haka ba ne wallahi, ka yi haƙuri don Allah. Ka fitar mini daga wannan maganar idan ba so kake yi na ci mutuncinka ba." Ya dinga bawa yayan nasa haƙuri ya fita gwiwa a sace. Yanayin baba kaɗai ya tabbatar wa da Sadiq abin ya fi ƙarfinsa, sannan kuma al'amarin babba ne, domin baban cewa yayi ka je wajen yayar Kwalle, ni ba zai saurare ni ba. Daga wajen baba ya doshi Kwalle ya je ya kinkimo yayar takanas domin gaba ɗaya ya burkice, da ke gaba take da Abba sai bai buɗe mata wuta ba kamar yadda yi wa mahaifin Halimatu. Ta kuma ba da umarnin ya ba wa yaro matarsa, ba ta son haka. Cikin ladabi ya ce, "Saurare ni yaya, Cikin girmamawa na bashi aure, kuma a gabana ya amsa zai riƙe ta da amana. Amma kin san kullum a cikin faɗin na cuce shi yake yi saboda na yi masa auren dole, sannan bayan auren ya wulaƙanta ni, ya gudu ya bar ta tsawon watanni 2 ba a san inda yake ba, ba waya ba aike, sannan bai gane gata na yi masa ba, sai yake nunawa alfarma yake yi mana ni da ita. Sai dai ki yi haƙuri, wallahi ba zan bashi ita ba, alhalin baya son ta, a dole yake zama da ita. Rantsuwar baba ta kiɗima Gudale, wani irin firgici ne ya shige shi, ƙirjinsa yayi nauyi, dama ya sani guduwar nan da Umma ta ingiza shi yayi sai ta zame masa sanadin ɓacin rai mai tsananin gaske a wajen Abba. Sai dai bai yi zaton kashe masa aure shine hukuncinsa ba, zufa ce ta dinga karyo masa duk da yanayin ba na zafi ba ne. Murya na rawa ya ce, in dai akan rashin santa ne ka rantse ba za ka dawo min da ita ba, sai na ce alhamdulillah, domin kafara ba ta hau kanka ba Abba, na rantse da Ubangiji ina santa. Kuma wallahi ƙarya na faɗa tsagwaranta da na ce ka cuce ni. Gata ka yi min na sani, ya faɗa a hankali, zuciyar mace mai rauni, nan da nan sai tausayinsa ya kama yaya. Ta ce, Alhaji ka yi haƙuri ka bashi matarsa, ai yanzu ya gane komai, gaba kuma ba zai sake ba. Abba ya numfasa ya ce, ba zan bashi ba yaya, na gaji da auren ne fa gaba ɗaya. Wannan yaron bashi da mutunci ko kaɗan, ya tasa yarinya da tijara iri-iri, tsoronsa take ji kamar mai wallahi. Yaya ta ce, to in dai ba zaluntar ta yake yi ba ina ruwanka? Ita bata ce ta gaji ba sai kai ne zaka ce ka gaji, to tsakanin mace da miji sai Allah, ba abin mamaki ba ne Halimatu ta yi maka tutsu akan wannan maganar. Ka bashi matarsa kawai, haƙuri za mu yi da Sadiq ayi. Mu ci gaba da yi masa addu'a, na kuma tabbatar ƙarfin addu'ar ce ta sanya ya tsaya a iya hakan ma. Abba yayi shiru alamun bai gamsu ba, yayin da Gudale yake jin salama na shigarsa tun da yaya bata zafafa ba. Dole Abba ya haƙura. Sanin halin Abba da yaya ta yi na kaifi ɗaya ne ya sanya ta ce, Alhaji yi haƙuri, na sani ranka ya ɓaci sosai, amma tun da har ya je ya ɗauko ni, ya gamsu na isa da kai ne, to ka yi masa afuwa ya shiga rigata. Sai a lokacin ne Abba ya ce rabu da shi, yanzu ma na sani ina bashi ita, tisa ta a gaba zai da tijarar ta kawo ƙararsa, sannan ni fa tun da cutarsa na yi na bashi ita, to la shakka sai na janye cutarwar nan. Da azama Gudale ya ce, na rantse da girman Allah Abba, ba zan tada maganar nan ba, ko uffan ba zan ce wa Gudiyo akan wannan maganar ba. Yayi ta nisa ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ba na son na matsa maka ne Alhaji, saboda na sani dukkan abin da za ka yi babu son zuciya a ciki. Amma zan so a ce ka haƙura, ni ce shaida idan ya kuma faɗin hakan to ya yi abin da ya saɓa ƙa'ida, ba zan shiga cikin hukuncinka ba kuma, amma yanzu ka bashi matarsa tunda yana son ta. Wata irin ajiyar zuciya ce ta ƙwace wa Gudale ta farin ciki, amma sai ya ji Abba yana cewa ba za ta koma ba sai ya biya ni komai da na yi masa a harkar auren, zan zauna na yi lissafi, gida dai da mota na bar masa halak malak. Amma tun daga kan lefe har hidimar abinci da sallamar amarya da ƙawayenta da dukkan wata hidima da na yi sai ya dawo min da kuɗina. Idan ya dawo min da su, to zan gamsu ba dole na yi masa ba, yana santa, sannan kuma babu maganar an cuce shi. Yaya ta ce shikenan zai kawo abin da zai iya, amma kai ma ka san irin kuɗin da kanarka bai isa samun su ba. Cikin fushi Abba ya ce, ai kuwa sai ya nemo su ko zai shekara 10 ne, sannan na haramta masa yayi bashi, ko ya je ya yi roƙo, ko ya tasa ‘yan uwansa a gaba su bashi. Ya zuba masa ido sosai ya ce, wallahi matuƙar wata ta tallafa maka a cikinsu ko ka yi bashi ba zan saurare ka ba, idan kuma ka yi min ƙarya ko zamba Ubangiji zai ganar da ni. Tashin hankali sosai a tare da Gudalan Umma. Ko iya kuɗin lefe aka ce ya dawo da su, a ina zai iya samo waɗannan miliyoyin? Sannan uban shanu da ragunan da aka dinga gasawa a aurensa kaɗai, a ina zai iya biyan kuɗinsu da albashinsa? Bare a haɗa da sauran hidimomi. Zufar da ta daina keto masa ta dawo tana yanko masa fiye da ta farko. Murya babu amo sosai ya ce, Abba, ina zan samu waɗannan kuɗaɗen saboda Allah? Gashi ka ce kada na tambayi kowa. Da ba za a ɗauki lokaci mai yawa ba, zan kawo maka tun da ƙararrawa zan kaɗa musu, kowace dole ta fito da kuɗi da gwalagwalai ta bani. A lalace Abba ya ce, saboda kai ne gudalansu ko? Matan dai su ne madogarar ku daga kai har uwar taka. To billahi lazi duk wacce ka je ta baka kuɗi ban yafe ba. Gudale ne ya fara fusata domin ya tsani a ce ‘yan uwansa mata sun fi shi amfani. Ya kalli yaya da ta yi suƙuri ya ce, yi haƙuri yaya, ni na janyo miki wannan ɓacin ran. Na san zafin da ake ji idan ka bawa na ƙasan ka umarni ya bijire. Na kuma rayu a gidan nan ne cikin baƙin cikin fikon da kowa ya yi min. Gudiyo kawai na girma.
Komai za a yi mini duk gaskiya ta Abba yakan ce na yi haƙuri, ai ni ne ƙaramin su. Hatta Ashiru naki zai zo har gidan nan ya ci mutunci na, amma ƙololuwar abin da Abba zai ce shine yayanka ne, don haka dole ka yi haƙuri da su tunda sun girme ka. Haka idan muna rikici da Sakina, ita zai bawa gaskiya ya ce ita ce babba, dole ne na yi mata biyayya. Har na ɗauka wajibi ne na ƙasa ya yi wa na samansa biyayya. Abba ya kaɗu sosai da kalaman Sadiq, wanda ƙarara yana yin su ne don ya tunzura yaya ta ga bekensa ta yi fushi da shi. Kafin ya yi magana ya ji Sadiq yana sake cewa zan haɗo iya abin da zan iya samu, tunda ni ban ce a yi min biki irin na 'yan gata ba, alhalin ni ba gatan ne da ni ba. Ya miƙe tare da sanya hannu ya ɗaga yaya cak, ya ce mu je na mayar da ke gida, ki yi haƙuri da wannan iyakar da aka nuna miki. Ai kuwa nan da nan yaya ta fara share ƙwalla, yayin da Abba ya harzuka ya miƙe da nufin maka masa wani abun. Gudale ya fice da sauri yana cewa, "Ah to ai gaskiya ne, kullum sai ka ce ita ɗin ba yayarka ba ce kawai, uwa ce sosai, amma an kasa bari na shiga rigarta." Abba ya dinga bawa yaya haƙuri yana cewa, "Kar ki bari maganarsa ta shige ki, domin so yake ya haɗa min rikici. Yayi min sanadin rashin walwala, tunda ya sani babu abin da yake hana ni sukuni irin a ce kina cikin damuwa ko matsala. Ba sai na ce miki komai akan fitinarsa ba, idan ban ɗauki mataki ba zai cutar da yarinyar ne sosai. Kin sani kuma ko kullum dukanta yake yi ubanta ba zai nuna ya sani ba, bare ya tanka. Amma yau da gobe ba abin da ba za ta zo da shi ba. Ina jin tsoron kada ya hargitsa mana zumuncinmu da babu rikita-rikitar zamani a cikinsa." Yaya ta gamsu sosai amma sai ta ce, "To amma idan aka ɗan tura kaɗan ka bashi matarsa ba zai iya kawo waɗannan kuɗaɗen ba." Abba ya ce na sani, so nake na fahimtar da shi irin alfarmomin da muka yi masa ni da Halimatu. Ina son ya gane ba shi ne yake yi mana alfarma ba, mu ne muka yi masa alfarma. Ya saka hannu ya mayar da ita ta zauna ya ce, zauna a kawo miki abin kare mu karya tare sai na kai ki da kaina. Sai da suka karya cikin nutsuwa da farin ciki suna ta hirarsu da ta shafe su. Cikin hikimar mace kuma sai hannunka mai sanda take yi wa Abba akan yara masu ɗabi'ar Sadiq, babu abin da yake tasiri akan su irin addu'a. Abba yana tafiya kai yaya gidanta, Gudale ya shigo gidan, wajen Umma ya zauna ya ce Umma, Abba ya ce na biya shi duk kuɗin da ya kashe a aure na, kuma ya gindaya min sharaɗin bai yarda na yi bashi ba ko roƙo, ba kuma zai bani matata ba har sai na haɗo masa kuɗinsa. A lalace ta kalle shi ta ce, to ka sakar masa ita mana ka huta wa ranka. Ɓata rai yayi ya ce, ba yanzu ba Umma, ba na so idan na sake ta na yi nadama. Ta tsuke fuska ta ce, na rasa gane wannan jarabar, idan na ce kana son ta sai ka Musa min, banda haka auren da muke neman sanadinsa me zai hana ba za ka sallama shi ba, tun daga dalili nan an samu mai ƙarfi. Ya fesar da zazzafar ajiyar zuciya ya ce Umma, so nake yi sai ta haihu tukunna, bai kamata a sake ta da ƙaramin ciki ba, ko ba na son ta ya kamata na yi mata adalci. Tsaki mai tsananin gaske Umma ta ja, tana jin takaicin Halimatu da uwarta na sake tsananta a zuciyarta, domin ta gane gudalanta yana son Halima da gaske, wanda ta yi imanin ba soyayyar gaskiya ba ce. Tausayin kanta da gudalanta ne ya yi matuƙar kama ta. Tabbas wannan gayya Safiya ta yi mata da tilan ɗanta. A hankali ta miƙe ta yi cikin bedroom ɗinta don ta yi walaha. Ta kuma ba shi damar shiga ɗakin Halimatu tunda ta lura hankalinsa yana can. Ai kuwa tamkar jira yake tana kaucewa ya nufi ɗakin da take da hanzarinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.